Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna ‘Yar Lesbian ce, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Lima ce kwance bisa cinyar Mami tana ba ta labarin haɗuwar da suka yi har biyu da brother ɗinta. Mami, gidan su Fina ma haka ya zauna ba wani fara'a wallahi. Mami, shi dai wannan brother ɗin ya kamata ya canza halin shi, kar ma ya canza mana, idan ya yi aure matar shi sai ta canza shi. Mami, tsaf, Allah ya sa to. Amin daughter, tashi za ki yi muyi aiki, ɗazun abbanki ke gaya min yau maminki mara son zumunci za ta zo. La matar Uncle Umar? Eh, ita fa. To mami, kin san yau mom ɗin su Fina ita ma ta ce za ta zo. A ni kam yau ina da manyan baƙi, tashi mu fara aiki don mu gama da wuri. To mami, I'm ready. Kwance yake kan bed ɗin shi da ke manne a jikin bangon ɗakin. Gaba ɗaya yau ya rasa mai ke mishi daɗi. Can ƙasan ran shi tunanin yarinyar ne yake kawai, ƙawar sister ɗin shi. Wai ni take gaya ma magana? A fakaice cije baki yayi, gaskiya yarinyar nan sai na ɗau mataki a kanta. Duka duka nawa take amma za ta raina ni. Ko da yake ai duk Yusuf ne ya ja mun da yake kula su. Na sha gaya mai ƙananan yara ba kunya gare su ba, bai yarda ba. Amma ba komai, shi ma zan fita harkan shi tunda ya koma ƙaramin yaro. Ƙaramin tsaki ya ja tunowa da jiya ya ji wani Kausar ɗin na ce ma Lima sai mun zo tare da Fina kamun na tafi gobe. Ba inda zan fita yau, kar ma na ga yaran nan. Don wannan mai ido kamar na mujiya ɗin zan iya marinta idan ta min maganar banza a yau. Ka aikata hakan kuma Mommy ta ga laifinka. Mommy, ke ce fa kika ce yau za ki je gidan su Fina, yanzu kuma sai ki canza magana? Ba haka ba ne daughter, gidan maminki Fatima nake son zuwa. Kin san yadda suke da daddy ki uncle ɗinki kuwa? Kamar yaya da ƙani haka suke. Tun yaushe nake cewa za ni, shekaru da dama muna gari ɗaya ba zumunci, gashi ita ma har fushi take yi ta ce idan ban je ba ba za ta zo min ba. Ai kin ga da gaskiyarta. Mommy, shikenan ki je, ni da Kausar sai mu wuce gidan su Lima tunda yau za ta tafi. Hakan ya yi, ni ma idan ban yi dare ba sai na sa daddyn ku ya kai ni. Mami, to yaran ita matar Uncle Ahmad ɗin nawa ne? Su biyu ne, tana da yaro namiji ya girmi yayanku da shekara 1, sai ta ƙara kawo mace, ita kwana 4 kawai ta baki. Ya sunanta Mommy? Ni fa ban je suna ba lokacin da na haifi twins, ba ta ƙasar, tana Saudiyya, shi ya sa ba ta zo ba. Gaskiya Mommy ba ku kyauta ma juna ba, amma duk da haka Daddy da Uncle Ahmad suke zumunci. Ƙwarai, ai ni ce babban mai laifi Fina, amma yau zan je na wanke kaina. Ba ki ga ita ma ummanku matar Uncle Suleiman sai ƙorafi take akan bana zuwa ba? Yanzu ita ma ta bar zuwa, amma insha Allah zan ware mata nata lokacin. To Mommy, Allah ya sa, ni bari na je mu shirya mu tafi. Ki gaishe mun da matar Uncle Ahmad ɗin. To Fina, za su ji. Tashi Fina ta yi ta shiga ciki tana murna a ranta yau Mommy ta zauna sun yi fira. Yanzu ne ya kamata na ƙara tunar da ita akan aurena. To auren ma da wa? Oho, bari dai mu gani. Daga haka ta shiga ɗakin su. Dr. Khalid ai kawai mun san yadda za mu yi mu ƙulla soyayya tsakanin su wallahi. Gaskiya ne Yusuf, sun yi bala'in dacewa. Amma kai ka haƙura da ita ne? Na ji kana cewa ka samu sabuwa. Kawai doctor, dama da biyu na yi, baka ga har wani tsaki ya ja ba a lokacin. Halin Dr. Yazid sai shi, amma za mu yi ƙoƙarin haɗa yarinyar da Yazid saboda halinsu ɗaya. Fina ka ce sunanta ko? Eh, Dr. Fina sunanta. Ai na ji daɗi da ta kasance sister ɗin friend ɗina. Abin zai zo mana da sauƙi. Ni ma na ji daɗin hakan. Kaga kai yanzu sai na haɗa ka da Lima. Kai wallahi Dr. Khalid, Lima ɗin ma na bar ba abokina. Kai jiya ka ga wani kallo da yake mata, daga gani ka san akwai magana. Ita ma ka ga yadda take wani sunkuyar da kai ƙasa-ƙasa. Ni idan ta ganni bata mun haka. To fa kenan, kai haka za ka yi ta zama ba aure? Sosa kai Yusuf yayi ya ce, ai ni ma ina ganin na samu mata. Wa kenan? Kausar ƙawar matarka. Murmushi Dr. Khalid ya ce, amma na ji daɗin hakan ƙwarai, sai dai ya kamata ku fahimci juna domin na ji Minal na cewa yau Kausar za ta koma, kaga ba lallai ta ƙara dawowa nan ba tunda school za su koma nan da 5 days. A haba abokina, da gaske, ka je ko number ɗinta ka samu, daga baya sai ka bi ta Zaria ɗin. Haka za a yi, bari na tashi to nawan. Allah ya ba da sa'a. Amin, Yusuf ya ce ya fita. Ƙofar gidan su Lima Haruna direba ya sauke su. Kausar ya ce Allah ka sa.
Kada mu ga mai tsukakkiyar face. Fina ta ce, ina ruwanmu da shi, idan ya mana mu ma mu yi mishi. Kin ji shi kamar za ki iya. Shi gayen ya haɗu sosai, ga kwarjini gare shi, kawai tsabar miskilanci ne ke ɗawainiya da shi. Miskilanci ko girman kai dai? Ke ce ma kike ga wani kyau, shi abu kamar kumurci, ina wani kyau a gun. Dariya Kausar ta yi ta ce, kyau a haɗa ku aure, don ke ma wani lokacin tsoron halinki nake ji. Allah ya kiyaye wallahi. Falon suka ƙarasa, Mami ce zaune tana waya, gabanta suka je suka durƙusa har ta kashe phone ɗin. Sannunku yarana. Mami, sannu da gida. Yauwa, kuna lafiya dai ko? Muna lafiya ƙalau Mami. Allah ya muku albarka, amin. Mami suka haɗa baki. Fina, yau maminki za ta zo mun ko? Eh Mami, amma yanzu na barta za ta je gidan ƙawarta, ta ce idan ba ta yi dare ba za ta biyo. Madalla, Allah ya kawo ta lafiya, amin. Ku shiga, Halima na ciki. Tashi suka yi suka nufi ɗakin Halima. Zaune take ta kunna speaker tana jin waƙan Indiya. To fa Lima in feeling love. Kausar ta faɗa tana dariya. Ɗago kai ta yi ta ce, daga mutum na jin waƙar love shine mai uwar 'yan saƙo 'yan saka ido kawai. Dariya suka yi gaba ɗayansu suka hau fira. Bestie, yau 'yan ji da kan ne suka zo? Bestie, babu wani, kawai don bata ga abokin faɗanta ba ne. Wallahi Kausar, sometimes kina da matsala. Ki ci gaba da haɗa ni da ɗan uwan Lima, zan baki mamaki. Wallahi idan kina magana bakinki burge ni yake. Kai Kausar, ke mayya ce. Lima ta faɗa. Tasowa Kausar ta yi ta matso gab da Fina ta saka bakinta cikin na Fina. Lumshe ido Fina ta yi. Lima ta ce, kun ji haushi a gidan mutane ɗin ma sai kun yi. Kiran Mami ne ya katse ta. Lima, na ce ki zo ki ga matar uncle ɗinku ta zo. To Mami, ga ni nan. Tashi ta yi ta ja ƙofar ɗakin ganin ƙawayen nata sun lola. Jama'a, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian Ce, kashi na 13.